Gani nan kuna tunowa kwamitin fatawa na Najeriya an ka tara mana Sokoto. An yi ko ba a yi ba? 2001. Da ana ganin mun ɗebo, to ku bari in lissafa muku me laihinmu da an ka jawo mana kwamitin fatawa na Najeriya. Wai mun ce Allah na sama. Ƙarya ce, Allah bai sama? In bai sama, yana gidanku. In ka ce baya sama, yana gidanku, to yana ina? Yana gidanku. Wai mun ce Allah na sama, shine laifinmu. Yanzu ga me ya aƙida ta? Allah na sama. Har yanzu ban sauka da gare ta ba. To kuma aƙida kuke nan ko? Allah na sama. Kun bai gushe ba, yana sama. Kuma zai ci gaba da sama saman. Saman mi? Can sama al'arshi. To shine laifinmu na farko. Na biyu, mun ce ana sallar takalmi. Sallar takalmi wanga. To ko cikin malaman musulunci ko mazhaban malikiya sun musanta sallar takalmi? To amma kaga saboda lalaci, wai shine laifin mun ce ana sallar takalmi. Mun ce mi, mun ce haka dai an ka tara laifuka guda 17. Sai an hakire kwamitin fatawa, ana ganin za a nailin ɗin mu down. Mu ba malaman Sakkwato, kaga malaman Sakkwato ya kamata tun nan Sakkwato mun kai da awa aiko? To mu saboda ana son a ci mutuncin ba malaman Sakkwato an ka tara mana ba. Kwamitin fatawa na Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Kun san Sheikh Sharif Ibrahim Sale ko? To shi ne ciyaman na kwamitin fatawa na Najeriya. Ina ganin har gobe kuma. To da shi, da Shehu Dahiru Bauchi. Kun san Dahiru Bauchi ko? Madalla. Da Shehu Dahiru Bauchi. Da Justice Bashir Sambo, alƙalan alƙalan Abuja, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Justice Bashir Sambo. Sannan da wani malami majalisar sarkin Kano, mai martaba sarkin Kano ya ba da wani malami da cikin malamai nai da shi. Sannan da Chief Imam na Katsina, shi kuma sarkin Katsina ya ba, an aika mai ya ba da malami da Katsina ya taho. Sannan da Chief Imam na Ogun na Abeokuta, da shi wani Bayarbe. Sannan da marigayi Sheikh Sanusi Gumbi, Ahmad Muhammad Sanusi Gumbi. Da wa kuma? Da sauran malamai dai. Sannan an ka hada da malaman cikin gida. Marigayi sarkin malamai Buhari Siriddawa, marigayi Dr. Umar Bello shine sakataren kwamitin. Kun san Dr. Umar Bello ko? Da sarkin malamai na yanzu, Mallam Yahaya na Mallam Boyi. Can ma mun kai sabo, ga kujera ce ga ni zunna kusa ga Mallam Yahaya. To haka an ka shirya, an ka ce an gayyato mallamai, kwamitin fatawa gaba ɗaya na Najeriya an ka ɗauko muna don a taho a yi muna mailatan wahida. Lokacin nan muna ina? Ba a ba mu dama irin wadda an ka ba Abdul Jabbar ba. Ai wanga ya ce Ganduje ya ba da dama sati 2 a ta yi bincike ko? Kowa ya shirya. Mu ko kwana guda ba a ba mu dama ba. Kuma ba mu ma gida, muna gidan yari. Mun yi watanni gidan yari mace kamar kusun masallaci, muna gidan yari. An yi sallar la'asar, muna arwallar sallar la'asar. Sai an ka ce DC, shugaban gidan yari, yana kiran mu. Deputy controller na prison, shi ne shugaban in cajin gidan yari. Mun yi alwala, ba mu yi sallar la'asar ba, da ni da Malam Musa Loko mun ka tafi. Gawar ta malam, idan gane da matsalolin da kun ka zo da su, gwamnati ta ce a tambaye ku. Ana son a gayyato mallamai, kun yadda a gayyato mallamai ku yi zama da su? Nice sosai mun yadda. Ashe wai ko da aka yi mana wannan tambayar, malaman tun jiya suna Sakkwato. Tun jiya suna Sakkwato, an kwasu kasusuwan Bello Yabo inda ka caɓa take an basu. Suna can suna saurare. Sun saurara, yanzu sun yi amin ɗin kansu da makaman da za su harbi Bello Yabo da su. Sai an kira mu da la'asar. Mun yi alwalar la'asar. Kun yadda? Nice mun yadda. An ka ce to insha Allah gwamnati za ta gayyato mallamai. Nice Allah ya kai mu wannan rana. Sai mun ka dawo mun kai sallar la'asar. Ana gama sallar la'asar sai ni kire wani ma'aikacin social welfare na gidan yari. Nice ya taho nan ya faɗa ma ƙane na Kasimu ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Sai ni rubuta littafan da nika so a ɗauko mini gida. Don haka marece ya kaga sai gobe in Kasimu zai kai mai abinci da rana za a zuwa da littafan. Gobe tun da safe muna kari an ka ce mu taso. Muna karin kumallo an ka ce mu taso. Mun ka taso kawai sai daga abubuwa abnormal, an sa ododi da yawa. An ba da motoci su yi mana escort. Sai ni ce a to kila kotu za a kai mu a bashe mu beli don mu tai mu shirya mu muƙabalat. An ka zo kotu sai ni ga an wuce.
Nice okay, to ina ganin government house za a kai mu mai one on one da gwamna. Nice ma Mallam Musa, ina roƙonka don Allah ko ƙala haka ce ka banni da shi. Ashe duk ba haka ba ne. Muna zuwa sai an kai mu Lodge 1 na masaukin shugaban ƙasa. Ana zuwa da mu an ka shiga, sai an ka samu wani ɗaki, sai an ka kulle mu da ni da Malam Musa da oda guda, sai an ka kulle mu da waje. Ododi sun ka to bakin kowa don kan mu gudu sun ka tare. Shikenan sai an ka buga an ka ce to an zo da mu, mallamai suna Giginya Hotel. Sai an ka aika civilian bus ta kwaso su. Sun ka ta wannan conference hall na nan Lodge 1. Sun ka sai da sun ka zan seated, kowa ya zauna kujera biyu ɗai kamar yawan teburin nan. Ni tawa kujera na nan, ta Mallam Musa na can opposite side. Ba amma bari mun ka zana don ka guda ya taimaka mu guda. Mallam Musa na wancan gehe, ni ko ina wanga gehe. To sai an ka buɗo mu. Ni na matsu, wai me zai faru ma? Muna zuwa sai an ka buɗe mu, mun ka tako mun ka ta ana buɗe ƙofar conference hall, wanda ni fara ido biyu da shi Ɗahir Bauchi. Ina kallon Ɗahir Bauchin ci alhamdulillah mun ci nasara. Kun san dalili? Saboda na farko dai tsoro ya shiga, sannan yaudara ta shiga. Kullum kai yaudara babu Allah tare da kai. Yaudara ta shiga, ba haka aka muƙabala ba. Ko Fir'auna da zai muƙabala da Annabi Musa sai da an ka zauna an ka yarjejeniya. Yanzu adalcin Fir'auna shugabannin jihar Sokoto sun kasa yi. Adalcin da Fir'auna, duk kafircin Fir'auna yawa Annabi Musa adalci zai haɗa muƙabala, amma shugaban jihar Sokoto na lokacin sun kasa wannan adalci. Nice Allah na tare da mu. Sai mun ka zo an ka ce ga kujera nan in zanna, shi kuma Mallam Musa ya zauna can, shikenan. Sai an ka ce yayi addu'a, ɗaya rubuce yayi addu'a. Sharif Ibrahim Sali shi ne chairman. Sai an ka fara, za mu karanto muku laifuka, ku cire wanda ba ku san da su ba. Ana karantowa na farko, kun ce Allah na sau, nice lalle mun faɗi. Kun ce kaza, nice gaskiya ne. Cikin 17 biyu kawai mun ka musanta. Mallam Musa Luko ya ce bai san da su ba, nice a ni na faɗe su. Su kuma ga ƙasar ɗina an ka same su. Mallam Musa Luko shi ke abin ga. An ka ce Mallam Musa Luko ya ce a shi bai san, nice a ni ne faɗe su, na faɗe su kuma yana da dalili. An ka ce tsaya bar dalilin ka. To wace maza ba ku kai kaga abin da sun ka tsammani mu ji tsoro. Ga manyan mallamai gaba gare mu, iyayenmu, mu rikice. Sai suka gaba ba alama firgita tare da mu. To yanzu ya za a yi a rabu da mu lafiya? To akwai wani tsohon malami nan da ya ba su shawara, marigayi Sidi Attahiru. Sidi Attahiru ya san wanda Bello Yabo. Wata rana ina aiki a Argungu Local Government, na zo amsar notification of promotion na Local Government Service Commission. Ko wani zo ba a ƙare ba, an ka ce in jira har gobe, na ga da in tahi ya bu in dabare in kwana nan. Sai ni rashin sa'a ran na aka karatun littafin Taisirul Aziz Hamid gidan Sidi, ran na aka taro. Shikenan ba ko da zo ai sallar isha'i ne, sallar isha'i sai da ta na cin abinci cikin masallaci, da an ƙare fara karatun Taisir za a yi, kitabut Taisir. Sai ni zo sai ni mai sallama, salamu alaikum, waɗanda an sun ce maraba. Sai na samu wurin na zane ya ƙare. Ni ce na yi sallama an ce maraba. Ya ce eh, laifuka gare ka. Ni ce ina iya kare kaina. Kana ya ce a haɗa kaya. Shikenan sai muƙabala. Da bakin nan mun ka zanna da ni da Sidi mun haka ma ƙalubalantar juna, mun haka muƙabala sai da 12 dare ta buga. To shi ya taddan Sidi Attahiru hankali. Kaga babu dai wani notice, ni notification of promotion ɗina da taho amsa. Yanzu an haƙirƙiro min laifukan, amma wallahi haka sannan ka diba girman Sidi Attahiru da Bello Yabo. Ko haihuwar bariki ka san Sidi Attahiru ya haife ni kam ko? Wallahi haka da zanna ne huskanci Sidi har 12 dare ta buga. Da ya ga 12 ta buga sai ya ce to wanga in muna kai sahina bai yadda. Sai ce gawar ta mallan ubanmu hake dare yayi ka shige. In nan in akwai mai iya jaya tsaya mu ci gaba. Sai ya ce duk wanda ya san ya zo don Allah kai ya tsaya saurare ne. Sai an kai diyi an kawace. To ya san Bello Yabo, don haka sai yabba ko an gayyace shi ya ce a shi baya zuwa.